Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da arzikin sake haɗuwa a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Kuna tare da Zainab Ibrahim daga nan sashen Hausa Radio France International RFI. A yau shirin Rayuwata ya mayar da hankali akan ƙalubalen da ambaliyar ruwa ke haifarwa iyalai, musamman mata da ƙananan yara. Mun kuma leƙa jihar Borno da ke arewacin Najeriya, inda a baya-bayan nan aka samu mummunar ambaliyar da rabon da a ga irinta shekaru 30 da suka gabata, wadda ta yi sanadiyar ɗaiɗaita tarin mutane ta kuma kashe sama da 100. Mata da yara ne suka fi fuskantar ukubar ambaliyar ta birnin Maiduguri. Kuma ya zuwa yanzu akwai waɗanda suke makale a wasu wurare da ba a iya isa gare su ba. Domin jin halin da ake ciki, shirin Rayuwata ya ji ta bakin Zara Goni, wata uwar gida da ambaliyar ta ritsa da iyalanta, da kuma Isiyaku Audu, wani mai bambaki ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa. Amma kafin nan, wakilinmu Bilyamin Yusuf daga birnin Maiduguri ya aiko mana da wannan rahoto.
Rayuwata.
Halin kunci da yunwa da mata da yara suka samu kansu a ciki bayan ibtila'in ambaliyar ruwa da aka samu a Maiduguri abin tashin hankali ne da ke haifar da zubar da hawaye ga duk wanda ya ga halin da suke ciki. Akwai ɗaruruwan mata da suke makale a cikin gidaje sun kasa fita, kuma babu mai kai musu tallafi ko kuma ƙoƙarin fitar da su daga inda suke a daidai lokacin da wasu gidaje ke rubzawa saboda ɗaukar lokaci a cikin ruwa. Wasu matan sun samu fita inda ake shaida ganin su a bakin hanya suna zube don ba inda za su je. Ga ma abin da wasu daga cikin irin waɗannan matan ke cewa dangane da halin da suke ciki.
Sunana Maryamu Daniel. Kai, muna shan wahala fa, kwana mu 3 yau ba ci ba sha, kuma gashi kuma ba mu da wajen kwance, komai mu ruwa ya tafi da shi. Ga yaran mu ma kwance suna kukan yunwa. To yanzu muna roƙon gwamnati, gashi tun kwana 3 ba wanda ya zo ya leka mu kwata kwata ta wajen mu ma.
Don ruwa ya cinye gidanku ne?
Dukka ruwa, ba magana fa, gida ma babu, ya zama flat, babu waje. Duka ya tafi da su.
Yanzu yara kuma ina kuke kwana?
A wallahi haka in ana ruwa kuma mu shiga ƙarƙashin bishiya mu shishimfiɗa zannuwan da muka fita da shi, ba komai da ya rage.
Ana Abu ne, ina Gwange Sabon Gari, kuma gashi gidanmu har yanzu ruwa bai ja ba. Da Allah gwamnati ta taimaka ta ɗau mana ɗauki cikin gaggawa da Allah da Annabi. Yanzu haka ɗana sati 2 tiyata ba a warware ba, ga wannan ɗin a waje. Da Allah gwamnati muna so ta hanzarta ta kawo mana ɗauki da Allah cikin gaggawa.
Masu aikin jin kai kamar Malam Ɗanladi Suleiman na nuna damuwa kan halin da waɗannan mata ke ciki, inda suka nemi hukumomin jihar da su sake tunani domin fitar da waɗannan mata daga cikin ƙangin wahala da suke ciki.
Gaskiya ni ina gani a yanayin da ake ciki, wannan ana kira emergency, ba zancen kati. Ya kamata ne kawai a ce a nemi inda mutane suke a ba su abinci. Yaushe za a zo na ana raba kati, ana bin wani process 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 kafin raba abinci ko wani abu? Yanayin emergency, in ka je wasu ƙasashen da aka ci gaba, ranar da abin nan ya faru, helicopter ma zai zo yana wasa biredi, yana wasa kawai kowa ya samu, ana wasa abinci, ana wasa wannan. Yanzu babu wani zancen wai a siya ana wani ba da kati, wani mai ana wani ɗaukan suna, ana wani mai wannan, duk bata lokaci ne.
Masu aikin jin kai sun nemi masu hannu da shuni da sauran ƙungiyoyin da ke taimakawa waɗanda ke sansanin 'yan gudun hijira da ambaliyar ruwan ya shafa da a fifita mata da yara lokacin rabon da suke yi don magance turmutsutsun da ake yi wajen warwason abincin.
RFI.
Madalla, an gaishe da Bilyaminu Yusuf da rahoton nan. Yanzu sai hirarsa da Zara Goni, uwar gida da ambaliyar ta ritsa da ita da iyalanta.
Wallahi muna wani hali hawulayi. Yanzu ma abinci, wannan mai shagunan ne taimaka mana da taburma da tukunyoyi, ya je nemo mana abinci. Ruwan sha ma ba mu da shi. Kuma kayan mu gaba ɗaya ruwa ya gudu da shi, ga kuma gidajen mu duk ya rurrushe. Ga kuma yaron mu ɗaya mai tiyata, jiyan nan ma ya warware, yanzu haka ma baya da lafiya, amma ya ɗan samu sauƙi dai, amma har yanzu dai.
Kun samu kun fito da kayayyakin ku kuma kawai ku kun fito ne?
A'a, ba mu fito da kayayyakin mu ba, ba abin da muka fito da shi. Saboda kafin mu fito ma ruwan ya zo ya wana namu da kirma, mu da kanmu ma aka cire mu, sauran mu ma har goyon su akai, wasu maza ne suka zo suka taimaka mana. Yanzu haka muna da majinyaci ma guda ɗaya har ya makance a cikin mu.
Ya makance?
Eh.
Garin yaya?
Wallahi a garin fitan ne ina ga ya je ya faɗi, shine aka ciro shi. Yanzu ma muka yi magana da shi a bakin kwalta nan, ya ce ba yi da ma inda zai tafi, amma wai an bashi wani gida zai zauna nan da kwana 2. Matan shi kan ma ba a san ma ina suka shiga ba. Kuma da suka je asibiti suka ce wai sai sun kawo kuɗi kafin su riƙe shi.
To yanzu a ina kuke samun abinci? Gwamnati tana baku abinci?
A'a wallahi. Wata dai mata shekaran jiya ta zo ta ba mu shinkafa sha kaɗai ɗaya da mai. To kuma gashi nan dai ko ruwan sha ma ba mu da shi. Ruwan sha ma yanzu muna fita ne wani ya ba mu.
To wani irin rayuwa ne yanzu kuke ciki gaskiya?
Kai wallahi rayuwar dai sai dai godiya ma Allah. Gaskiya rayuwa kan gaskiya muna cikin rayuwa da jarrabawa gaskiya. Sai dai Allah ya mana sauƙin al'amari. Mu dai muna roƙon su gwamnati da manya-manyan shugabanninmu don Allah su taimaka mana gaba ɗayan mu wanda wannan ibtila'in da ya same su.
Za ku kai kimanin ku nawa ne a nan wurin?
Eh, za mu kai kamar 150.
Duk gaba ɗaya ku ruwa ne ya ci gidajen nan?
Eh, dukan mu ruwa ne ci gidajenmu.
Ya soro kuna kwana a layi ba ya soro da sauransu?
Wallahi duka akwai. Ni yanzu haka ma zazzaɓi ma nake ji. Mu ma farkon kwanan mu da akan layi muka kwana, sai wannan mai shagon ne zo ya taimaka mana.
I believe in money. I need some money. I have to be able to feed myself from this occupation. Singing is my occupation from my father's generation. My uncle is a welder, but not in Julius Berger. Oga my people, Oga my Honda, within the country hard. I need that money. Give me that money before I lose my temper. Government is promising my people free education and free medication, but no occupation. It is only separation that leads to my aggression, my frustration. Oh God, have mercy, have mercy to our people. I have to be able to feed myself from this occupation.
To masu saurare, Danjuwana kuka saurara da waƙar On Behalf of Ɗan Najeriya. Da fatan Allah ya kau da bala'i. Ba tare da ɓata lokaci ba sai zantawar shirin Rayuwata da Isiyaku Audu, wani mai ban baki ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa daga birnin Maiduguri.
Ito gaskiya masifa kan Allah ya kawo mana, amma sai dai mai fatan Allah ya kawo mana sauƙi. Batun komawa in ruwa ya janye wannan gaskiya ba bai kamata a goyi bayan shi ba. Kaga na ɗaya, a jejikan nan akwai namomin dajin da ba a san adadin su ba, kuma ruwa ya zo da su. Kuma ga na gidan zu wannan ma da ya mafi akasari an ce ruwa ya fita da su. To kaga ba lallai ne mutum a ce wai daga ruwa ya janye a gidan shi ya ce zai gaggawan shiga ba. Wannan kuskure ne mutane suke yi. Gwara mutum ya haƙura da inda Allah ya aje shi, a zuba mai ikon Allah ido. Kuma bayan haka ma gini already gini ya riga ya sha ruwa. To bai kamata mutum wai daga ruwa ya ja a gidan shi ya gaggawan komawa ba. Don kaga ruwa ya shi yanzu ka je ka tsaya bakin gidajen ma ya za a gini yana sauka, shi da kai za ga yana zubewa. Shine shawarar da nake wa gwamnati da mu kuma jama'an da itila'i ya same su, don Allah su yi haƙuri kar su gaggawan komawa gidajensu.
Dan akwai wanda su sun matsu inda suke din ba su saba da zama a irin wannan muhalli ba, shi yasa suke cewa in ruwa ya janye za su koma.
To abu ya same ka din shi dai mu bar mu Allah. Don gwara ka zauna lafiya din akan ka je baka san me zai kasance ba. Tunda kowa dai ba wanda ya so a ce ya bar mahallin shi. Duk inda ka je aka baka bai kai gidanka ba. Amma ka ga mutum Allah yana kwana kan ai dalili ne. A son muran mutum da ba zai je ya kwana a layi ba ko da shauransu. Kawai tunda Allah ya kawo mana shi mu zuba mu ikon Allah ya mu ga abin da Allah zai mana.
Tattaunawar Bilyamin Yusuf da Isiyaku Audu, wani mai ban baki ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a birnin Maiduguri.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar +234 908 88 88 990.
Dama ta koma gare ku masu saurare, ya matsalar ambaliyar ruwa take a inda kuke? Wace kira ko shawara kuke da ita ga mahukunta don agazawa waɗanda iftila'in ya shafa? Sai mun ji daga gare ku. To Dalla da haka za mu ja labulen shirin a yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin sashen Hausa, Radio France International RFI, musamman wakilinmu daga Maiduguri Bilyaminu Yusuf, Zainab Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.